Annabawan nan kowane da azuminsa. Mu al'umman manzon Allah aka ce in dai Ramadana ne to kwana 30 ake yi ko 29. In mace tana shayarwa ba za ta yi azumin ba.
لعلكم تتقون.
Allah ya ce azumin nan in kun yi waɗannan bin dokoki zai sa ku ƙara jin tsoron Allah. Azumi na ƙara samun mutum imani. Azumi na sa mutum wato ya samu mutum wato ya je na tausayin ƴan uwansa, ya gane cewa shi yana da kuɗi, yana ci, yana ƙoshi. Akwai wanda ko ba Ramadana ba baya ci, baya ƙoshi, kullum a yunwa yake. In ka ƙirga haƙarƙarin sannan ya fito saboda wahala, saboda yunwa. Akwai matar da zaka ganta kyakkyawa ce, ta ƙoshi, ta komai, amma lokacin da aka aure ta saboda yunwa da wahala a rayuwa ya yi karanci, sai kaga ta rame, sai kaga ta lalace. Kuma in mata mai rufe asiri ne, ko da an tambaye ta an ce me ya same ki, sai ta ce ba komai. To iyaye suna ganewa, sai a ɗan turo mata yar wata yarinya mai ɗan kai kamar daro, yar kukula hakan nan kamar ya turo mata yar yarinya. To yarinyar nan ita ne rahoto, ita ne CC camera, CCTV camera, ko gane, ita ne recorder. To wannan yarinyar idan ta yi sati ɗaya a gidan, idan ta dawo gidan sai a tambaye ta me kuke ci, sai a kasan yara ta ce Lidiya, sai ta ce na'am kin dawo. Ta yi me kuke ci da safe? Lidiya tana cin daɗi, sai ta ce mu ci koyi, mu ci indomi. To su iyaye sai su ji daɗi, su ce kai eh lallai suna jin daɗi. Amma in Lidiya bata ci daɗi ba, aka za ka ce me kuke ci da safe? Ta ce da safe ba ma shi komai, sai dai mu zauna shi can rana, shi na kawai sai mu ɗan sha, mu ɗan ci ɗan tuwo kaɗan nake ci. To kuma ma bambanci ɗaya biyu ne, ko ni daga gidan kuɗin nan ta je a ƙoshe, to in ta tafi a ƙoshe dole za ta dawo a rame, ko kuma ta je a ƙoshe ta dawo a ƙoshe, ko ta tafi a rame a ƙoshe. Ina fata an gane. Waɗannan shine dalilan da ake ganewa.